Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da ziyarce-ziyarce da matashin malami ɗan baiwa wanda aka fi sani da Young Sheikh yake ci gaba da kaiwa zuwa ga malaman addinin Musulunci. A yau insha Allahu za mu kawo muku wata ziyara ta musamman da Young Sheikh ya kai zuwa ga malamar addinin Musulunci kuma 'yar babban shehin ɗariƙar Tijjaniya, wato Sayyada Zahra'u Shehu Ibrahim Inyas. Insha Allah ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don ganin yacca Young Sheikh ya kai mata ziyara da kuma irin tattaunawar da aka yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Na ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan gida mai ɗumbin albarka. To, ni dai zan ce komai ba saboda muna gaban sayyada ne, komai dai duk an riga an yi. To amma zan faɗa wani abu ko da a taƙaice ne. To, kamar yadda hanya da su Maulanmu Sheikh Ahmad Tijjani da su Maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhum wa radiya anhum suka ɗora mu a kai, hanya ce wanda ita ce hanya ta tsira, ba hanyar da za ta halakar da mu ba. Hanyar zikiri da suka ɗora mu da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da safe da yamma, al'amari ne wanda akwai shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Da Allah subhanahu wa ta'ala yana umurtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya haƙuri ya zauna a cikin wa'innan bayan Allah wa'inda suke ambatan Allah subhanahu wa ta'ala cikin lokacin safe da kuma maraice, ma'ana da yamma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasbir nafsaka ma'a allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. To ya Rasulullahi, ka yi haƙuri ka zauna tare da wa'innan bayan Allah wa'inda suke ambatan Allah subhanahu wa ta'ala safe da kuma yamma. Wanda yanzu an dai san ba wasu inda suke ambatan Allah safe da yamma sai mu 'yan ɗariƙa, 'yan Tijjaniya, 'yan faila. Saboda haka
Saboda me da kuke dariya? Ba gaskiya ba ne? To, masha Allah. To.
Amin.
Wanda da Malam, ka ci gaba.
Ta sai. Wanda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu zai zo, to Allah ya ce haƙuri ya zauna tare da masu wannan ambatan Allah safe da yamma, to da a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo na tsaya tare da mu, dinga zikiri tare da shi. Saboda haka zikiri da muke al'amari ne na sabon manzon Allah, kuma al'amari ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma rashin zikiri to al'amari ne na shaiɗan, al'amari ne na mutane waɗanda Allah ya nisanta su gare sa. Kuma akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin masallaci. To yana cikin masallaci, to su bayan Allah suka shigo cikin masallaci suna ta ambatan Allah, suna ta ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, suna zikiri. Sai wani ya shigo cikin masallacin, in irin su suna tsakiyar masallacin ne, sai ya can gefe ko ya jingina shingida abunsa. Wani yana zuwa yana jin ana zikiri sai ya bar masallaci ya tafi, bai ma shigo ba. Sai sabon nan sun gama zikiri, an yi sallah, an gama komai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabbansa, ba na ba ku labari ba akan wa'innan mutane uku? Suka ce, ya Rasulullahi, ba mu labari. Sai ya ce, to su wa'innan mutane na farko wa'inda suka taru suna zikiri suna ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, sun kasance mutane ne wanda sun taro kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya taro kai zuwa gare su. Kaga duk abin da suka buƙaci Allah ya musu, suka roƙi Allah ya musu, Allah zai musu. Saboda Allah ya taro kai zuwa gare su yanda suka taro kai zuwa gare sa. Shi kuma ɗaya da ya tsaya yana shigowa sai ya gefe abunsa, ba ruwan shi da zikirin. Yanda ba ruwan shi da ambaton Allah, haka shi ma Allah ba shi ba ruwan shi da shi. Kuma na uku da yana jin ana zikiri, ya ji fa ambaton Allah ake, sunan Allah ake faɗa, ana la ilaha illallah. Ina ganin ai wannan kawai bai ma riga ya shiga masallacin ba, sai ya hanya abunsa. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan yanda bai ma yi tunanin ko ya ma tsaya saurari wannan ba, to shi ma haka duk wani buƙatan shi da yake ganin Allah zai biya mishi, Allah ba zai ma tsaya ma yi ta kanshi ba, yanda bai yi ta kan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Saboda haka mu masu zikiri, masu ambatan Allah subhanahu wataala, inda muka taro kai zuwa ga Allah subhanahu wataala, to ma haka Allah subhanahu wataala zai taro kai zuwa gare mu. Kuma mun san duk wanda ya nisanci zikiri mutum ne wanda shi ɗaya yana tattare da shi. Domin ka nisanci zikiri, Allah ya nisance ka. Kuma duk wanda Allah ya nisance shi, kaga kenan a larabci, a luga za mu ce cewa Allah ya la'ance shi ne. Domin la'anta a yaren luga tana da ma'anoni. An ce la'ana zai iya zama Allah ya ce ya la'ance ka, zai kuma iya zama Allah ya nisanta ka daga gare shi. To kaga duk wanda ba sa zikiri, to kaga Allah ya la'ance su da Allah ya nisanta su daga gare shi. Saboda haka wannan shine abin da zan ce sai da Allah saka da alkhairi.
Masha Allah, masha Allah. To, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Mun yi murna, farin ciki da ganin shi, saboda dama muna ganin shi kuma mun san shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To, muna cewa dai gaskiya kamar dai wani karaman Shehu, wani daga cikin karamomin Shehu. Saboda za ka ga, kana iya gani irin shi wanda ya haddace Alkur'ani. To amma ba za ka ga irin shi wanda zai zama malami. Saboda wannan malintan shi ne ma mushkila wurin malamai ma. Ka ɗauki nan, ka ɗauki nan, maganan da ake so, wurin da ake so, hujjojin da ake so a same su da cikin Alkur'ani da cikin hadisai, a tattara su, a ɗauko na a sa nan, a natsu, a san cewa ana cikin maudu'in kaza. Wannan gaskiya karama ce.
Radiyallahu ta'ala.
Kuma mun gode, kuma mika sako a wajen wanda suke riƙe da shi, a bar shi ya yi karatu, saboda wannan ilmun ladunni ne, wannan mauhiba ne ilahiyya. To idan an ƙara shi da muktasab, to zai zama cikakke kenan. Kar a bar shi wannan, masha Allah, irin kwakwalwan da Allah ya ba shi, duk karatun duniya ma yana iya yin shi da Larabci da komi da komi. To saboda manyan malamai ma a kan shekarunsu ne suka tattara kayayyakinsu. To amma gaskiya shekara 10 shi dai bai kai ma na haddan Alkur'ani gaskiya. Saboda waɗanda suka yi haddan Kur'ani da wuri, to su ne waɗanda suka same shi a 12 zuwa 13. Amma 10 daidai ko haddan kawai ka yi ma ka zama wani abu. To, roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi tsawon rai har ya zama wani fitila da wani lisani na faidar Tijaniyar Ibrahimiyya, kuma wani takobi ne na Shehu da zai iya yanke abubuwa da dama. Allah ya kare shi, Allah biya wayanda suka tarbiyyantar da shi.
Yes, amin. Amin, yes.
Muna marhaba da shi, muna lafiya da shi, mun yi farin ciki da shi sosai.
Alhamdulillah.
Kuma da mun gan shi, da mun kai shi makarantar mata, amma yana yiwa a kai shi makarantar yara. In yara sun gan shi za su samu kuzari, za su yi mamaki, za su gani cewa ashe ya kamata su yi ƙoƙari. Ya kamata su yi ƙoƙari. Insha Allah yana yiwa wata rana zai zo da za mu ba shi gayyata na musamman, ya zo wani taron mu ko wani abu dai in an samu munasaba, to zai ƙayatar da mutane sosai. Zai ƙayatar da mutane sosai. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kuma sai. Allah saka da alkhairi. Saka da alkhairi.
Malam Muhammad Yung Sheikh.
Sai Allah saka da alkhairi.
To.
Alhamdulillah ‘yan uwa, yacce ta kasance kenan a ziyarar da Young Sheikh ya kai wa ba shahararriyar malamar addinin musuluncin nan kuma 'yar babban shehin ɗariƙar Tijjaniya, wato Sayyada Zahra'u Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. An ji yacce an ga yacce wannan ziyara ta musamman da Young Sheikh ya kai ta kasance zuwa ga wannan shahararriyar malamar addinin musulunci Sayyada Zahra'u Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To Young Sheikh, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah ya ƙara albarka, Allah ya yawaita mana irin ku a cikin addinin musulunci, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.